Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi Kwadaga, babi na biyu. Da sauri Muntari ya je wajen irin kiran da Halliru ya kurma masa, baki na rawa ya ce, "Akwai wanda ya zo gurin nan bayan na je gurin Umaru mai rake yanzu?" Cikin mamaki Muntari ya ce, "Gaskiya babu wanda ya zo kan kayanka, ina kallo tun ɗazu." Kamar ya fashe da kuka ya ce, "Zo ka ga abin da aka yi min." Muntari ya baro gurinsa da sauri ya zo yana dubawa. Salati ya sa yana mamaki tare da faɗin, "Wannan aikin Ladidi ne wallahi. Ɗazu ba ka je har inda suke ba, ina jin kana zaginta." Halliru ya ce, "To kuma da ka ce ba ka ga wanda ya zo gurin ba?" "Tabbas ban ga kowa ba, amma na tabbatar da cewa Ladidi ya ce za ta yi maka wannan aikin. Wallahi ka san ta kamar aljana take, san ba a ganin ta a guri." Cikin fushi Halliru ya ce, "Billahi lazi sai sun biya ni kuɗin nono na. Idan ta saba yi wa wasu suna ƙyale ta, to ni wallahi ba zan ɗauki asara ba." Murmushi Muntari ya ce, "Shi yasa ɗazu kamar in ce maka kar ka je inda suke, saboda na san halin yarinyar bata da mutunci. Wallahi shi yasa ka gani bana shiga sabgarta. Ko kamanta lokacin da ta watso min ruwan kwata kaina, ka san ranar har nama da gurasa ba su tsira ba, sai da ruwan kwatar ya same su. Ko da naje na faɗa a kakar ta, haƙuri kai ta bani. Da ƙyar na ƙara tayar da wani jarin." Halliru ya tsugunna ya goge gumi. Ladidi ta kassara masa rayuwa, ta rusa masa jarinsa. Yau yau ɗin ya ɗauko sabon nono duro guda 12,000, yarinyar nan ta zuba masa ƙasa a jiki. Kewaye shi suka yi suna ba shi haƙuri, wasu na ba shi shawarar kawai ya tafi ya faɗa wa mai gari a bi masa haƙƙinsa. Tana tafe tana ɗaura zanin ta gami da kaɗa ragowar ƙasar da ke jikin zanin. Ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ci gaba da tafiya fagam fagam, ko tsoron dare ba ta yi. 9:30 na dare haka ta dinga wuce majalisa ta maza, babu abin da ya dame ta. Har ta karya kwana za ta nufi gida sai ta canza shawara. Jiyawa ta ta koma da baya, kwanar gidan kallo ta nufa. Tun daga nesa ta hango matasa sun cika rumfar kwanan, ga hasken wuta nan tar, masu gyaɗa da dafaffen kwai da sauransu, sai ciniki suke yi. Bayan gurin kallo bola ce, gashi ba wani dogon gini ba ne, wani guri ma da langa-langa aka rufe. A hankali ta hau kan bolar ta daddafa ta ɗane kan ƙaramar katangar, kanta ta zira tana lekawa. Ai kuwa ta ga matasa sun cika gurin suna zaune kan benci, wasu na ba su samu guri ba suna tsatsaye, sai ihu suke, da alama fim ɗin ya ɗauko daɗi sosai. Take zura kanta domin ta ga wani irin fim ne da ake ihu. Wani saurayi ne ya kare mata da tsawonsa, ji take kamar ta sauka ta zabga masa mari. Ihun da suke yi yana hana a ji komai, sai wani take-take take ji babu alamun kusha-kusha. Kunne ta kasa sosai lokacin da ta ji wannan saurayin yana magana da na kusa da shi. "Gaskiya ina son fim ɗin nan wallahi. Sharukan ya iya soyayya, ni fa lokacin da ya rungume ta da na kusan suma don daɗi. Wannan fim ɗin yayi kyau wallahi." Dariya ɗayan ya sa ya ce, "Ya sunan fim ɗin nan?" "Kuch Kuch Hota Hai." "Haha, gaskiya fim ɗin yayi, ko nawa ake ce zan biya domin in kalle shi?" Ihun da suka ji ne yasa suka mai da hankalin su kan TV. Lade ta ce, "Hegu in iska, ni da na san ba na faɗa ba ne ma ba zan zo ba." Maganar ta ta katse lokacin da Allah ya bata iko hango akwatin TV, an hasko Sharukan da Kajol suna soyayya da rungume rungume. Kan uba ta kurma wani uban ihu zagi. Tsaki ta ja tana ƙoƙarin dira ƙasa ta ce, "Allah wadaran in tsaya an kalli wannan iskancin. Ni fa shi yasa na tsani wannan dan fim ɗin, gwara Salman Khan yana da mutunci." Dura ta yi ƙasa tana jin tsaki, sai mita take da ta sani ba ta zo ba, inda ta san ba fim ɗin faɗa ba ne. Shiru gurin, duk masu saye da sayarwar da ke gurin sun tashi, wasu ma har sun soma fitowa daga gurin kallon da na fim ɗin ya zo ƙarshe. Ko a jikinta ta kama hanyar gida. Faɗin faɗin kamar daga sama ta ji an tafki hannunta. Ta juya a fusace, Iri ne yake mata wani kallo yana lashe baki. Hararsa ta yi ta ce, "Sakar min hannu ko in ci abu kazan kazar ubanka." Ili ya ce, "Ni yake zaki ta kanda?" Fusga hannunta ta yi a fusace, ta tsane ya kira ta da wannan sunan wai ta kanda. Ta ce, "Uwarka ce ta kanda ba ni ba." Mari ya kai mata, ta kauce da sauri, hannunta ya ja da ƙarfi yana ƙoƙarin kai ta wani lungu, ta turje tana zaginsa. Ya ce, "Dama neman ki nake ruwa a jallo don ubanki. Da cikin fasa wa kanwata baki ranar kin zage ni, to yau zaki gane kurin ki." Janta yake tana turjiya gami da dirzar ƙasa da kafafuwanta, da ƙarfinsa sai da ya sare ya kama haki. Ta ce, "Sake ni, ni ba yar iska ba ce." Ya ce, "Sai ki gaya wanda bai sani ba, dan uwarki daga gidan uwar wa kike shegiya, jiki duk jijiya sai ƙarfin tsiya. Uwarka ka zaga ba ta ba," ta faɗa a fusace. Ya ce, "Au, ba za ki yi shiru ba?" "Sai ka yi shiru zan yi, kuma wallahi zaka san ka zagi uwata." "To me zaki yi?" Ta kaɗa faɗa yana mata dariya ta ƙarfin hali, domin duk ya gaji ya ƙara tabbatar da cewa yarinyar ba ita kaɗai ba ce. Shammatarsa ta yi tana faɗin, "Zaka kuwa abin da zan yi yanzu." Kafin ya ankara ta kwashe kafafuwansa da hannu ɗaya ta zubar da shi a gurin, ta falfala da gudu tana sheƙa dariya babu ruwanta da dare. Ili.
Ya riƙe bayansa yana rintsa ido sosai, bayansa ya bugu da wani dutse ya daɗe a kwance a gurin. Yan gidan kallo na ta wuce shi a kwance. Cikin takaici ya miƙe tsaye yana da ya sanin kula Ladidi, gashi ta ji masa ciwo a banza. Mai koko na tsaye a soro cikin tararrabi ƙarfe 10:30 na dare. Ladidi bata shigo gida ba. Ta duba ko ina ba ta nan. Dalha ya gama faɗan sai ya fita nema. Da ya ɗauka abin wasa ne sai da ya ga an gama taskar labarai hankalinsa ya tashi. Babu shiri ya bazama neman ta. Duk ya duba inda ya dace babu ita. Ya nufo gida cikin gajiya da sarewa. Zuciyarsa ta raya masa ya je ya duba gidan kallo. Hanya ya kama yana tafiya na addu'a a zuciyarsa, da tafiyar ta ya gane ta. Ɓuya sai da ta zo ta wuce sannan ya fito ya bi bayan ta. Abinda ya sa ya ɓuya shine ya san halinta, in ta gan shi tana iya guduwa. Tana shiga sauran gidan yana shiga da ya sanya ƙarfi ya kwaɗe mata ƙeya. Dan kwalinta ya faɗi ƙasa ta rusa ihu. Wannan karan iya bata hana shi dukanta ba. Fari take ƙara mata ja'irar yarinya gantalalliya ta tayar mana da hankali. Ladidi ta buga wani uban tsalle ta afka cikin gidan tana kurma ihu kamar wanda aka kona mata jiki da ruwan zafi. Ɗakin mai koko ta shige ta zura sakata tana ihu tun ƙarfinta. Dalha ya ce gashi kin ji daga bakin ta ko can na gano ta ita kaɗai kan hanya tana tafiya ko tsoron dare ba ta yi. Mai koko ta ce yanzu dai ka yi haƙuri mu bar maganar sai da safe. Dare ya yi. Kwafa yi cike da takaici yar da abin dukar ya shige ɗakinsa. Iya ta sassauta murya tana faɗin buɗe min ƙofa kin ji ko? Ba zan bari ya doke ki ba. Ladidi na jin ta yi mata shiru. Na ce da ke ya tafi ɗakin sa ki buɗe min ƙofa na ce ko? Banza ta yi mata saurayi sai cizon iya suke, babu abin da take so illa ta kwanta don ta yi muguwar gajiya. Rarrashin Ladidi take ta buɗe mata ƙofa. Ƙememe ta ki buɗewa, gyara kwanciyar ta yi ta lumshe idan ta barci na fuskarta. Tana jin surutun da mai koko take san bai dame ta ba. Ɓacin rai ta kai suka saka zuciyar mai koko kamar ta buga gashi ko yar tabarma babu a tsakar gidan. Ballantana ta shimfiɗa ta kwanta, ga duhu ga sauro ga danshin ruwa. Ba ta so ta ɗaga murya saboda dare kar alhayar soro ta nufa a hankali ta kwanta kan dogon benci na masu siyar koko suke zama tana ta a zuciyarta Allah ya shirya mata Ladidi. Tushen labarin. Ƙauyen Ɗan Kunkuru ƙauye ne da ke cikin jihar Kano, ya haɗa da Fulani a ciki amma ba sosai ba. Ƙauye ne da yake da albarkar gonaki da filaye gami da manya-manyan bishiyun mangwaro ko ta ina. Malam Labaran manomi ne wanda yake da gona guda ɗaya da yake noma ɗorawa da gero a ciki. Da abin da ya dogara kenan da shi yake ci da iyalinsa yake sauran bukatu. Yana da mata ɗaya da yara biyu duk maza. Matar shi sunan ta Furera, mace mai neman na kanta. Tunda aka kawo ta gidan mijinta take sana'o'i iri-iri domin ta dogara da kanta. Dan su na fara sunan shi Aminu, yana da larurar sikila, sai dan uwan shi Dalha, shi lafiyan lau. Abinka da ƙauye sai ba su mai da hankali gurin ciwon ɗansu ba, sai dai in ciwon ya motsa masa su yi masa jike-jike su bashi. Cikin hukuncin Ubangiji ya miƙe ya ci gaba da rayuwa. Kana kallo Aminu ka san ba shi da ƙoshin lafiya. Tare suke tafiya gona da mahaifinsa, ko sun je can ma baya iya aikin komai. Dalha ne mai ƙarfi. Malam Labaran yana da aboki dan Fulani, gurin zuwa kiwo suka haɗu da shi, inda Allah ya haɗa jinin su ta kai su ga haɗa 'ya'yansu aure. Aminu da Amina, 'yar ɗan Fulani, ita ma tana ɗauke da irin larurar Aminu. Da yake ɗan Fulani ma abocin jin rediyo ne, ya taɓa jin suna fitar cewar idan masu irin cutar za su yi aure su dinga auren jinsin su. Nan Labaran ya amince ya kuma sanar da Aminu da Hurera, duk suka amince suna fatan alkhairi. Lokaci yayi aka ɗaura aure cikin aminci. Amina ta tare gidan mijinta Aminu inda gurin su yake kewaye da langa-langa, sai dai in za ta shiga ban ɗaki take fitowa babban tsakar gida. Wata 4 da auren su ciwon Aminu ya tashi kafin a yi wani yunƙuri ya galabaita matuƙa, jikinsa kamar babu jini ya ɗashe tas. Wani maƙocinsa ya ba su shawarar zuwa birni domin a duba shi. To suna cikin shirin tafiya ne Allah ya amshi abinsa. Mutuwarsa ta girgiza mutane, musamman matarsa Amina. Ta yi kuka har ta gaji, 'yan uwana ta sautan ta yi haƙuri. Bayan sadakar uku kowa ya watse aka bar mutan gida da kewar Aminu, mutumin ƙwarai kenan. Bayan sadakar 40 ne aka gano cewar Amina na da ciki. Aiko mai koko ta dinga kula da ita sosai har lokacin haihuwa zo, inda Amina ta fara zubar da jini. Abin da ba a so kenan ko mai lafiya balle mai sikila. Hankali a tashi aka ɗauke ta sai asibitin birni Murtala Muhammad Hospital. Ganin tana cikin halin taimako ne yasa suka shiga da ita ɗakin operation. Suka ce mijinta ya sa hannu, aiki za a yi mata. Dan Fulani na kuka da roƙon Allah ya sanya hannu, Labaran ma ya sanya. To tun kafin a shiga da ita ta rasu. Ganin cikin na motsi yasa suka shiga da ita cikin gaggawa aka ciro yarinya mace mai kama da uwarta. Cikin halin damuwa nasu ta fito ta sanar da su halin da ake ciki. Sosai suka shiga rudu da tashin hankali. Daga bisani suka hakura suka bar wa Allah, suka karɓi gawar Amina suka tafi domin yi mata sutura. Mai koko na rungume da jaririya tana kukan zuciya. Mai koko ta ɗauki son duniya ta ɗora shi kan Amina da ta ci sunan mahaifiyarta. Dama kafin su bar asibitin sun duba ta sosai ko ita ma tana ɗauke da ciwon sikila. Allah mai da ya su yarinyar Lau, sai dai kakanta, amma inda ana bata madara mai kyau za ta murmure. Malam Labaran bai yi shawara da kowa bai je ya siyo gonar shi a kasuwa. Nan take aka samu mai siya, kasancewar gonar tana da kyau kuma tana da fuska, aka yi ciniki aka bashi kuɗin shi. Ya nufi asibitin cikin gari, duk abubuwan buƙata ya siyo wa Amina, ya siyo mata madara masu kyau da kaya niki-niki. Ya shigo ɗakin. Hurera ta yi ta mamaki sosai, nan ya zauna ya warware mata komai. Ta ce, "Malam, da ka yi shawara da ni da ba za ka siyar da gonarka ba." Ya ce, "Saboda haka shine mafita, asirin mu ya rufu. Kin ga madarar nan tana da tsada, idan ba haka ba mu da kuɗin siya, kuma ko ɗaukar mai shayarwa muka yi dole mu biya ta." Ta ce, "Haka ne kuma, to Allah ya rufa mana asiri." Dan Hurera ta ƙara kaimi gurin sana'a har ta kafu da sana'ar koko da safe, shi kuma Ɗalha ke sana'ar sai da ɗata, goiba da mangwaro, asirin na rufuwa. Da yake ranar Lahadi aka haifi Amina, ya sa mai koko take ce mata Ladidi. Shikenan mutane suka riƙe suna kiranta da Ladidiya. Shekarar ta 3 a duniya Allah ya amshi ran Malam Labaran, ciwon kai ta farar ɗaya. Mai koko nauyi ya ƙara yi mata yawa, da yake jaruma ce san bata karaya ba, ta ci gaba da neman kuɗinta da kanta, ta kai Ladidi makarantar allo. Tun tana da shekaru 4 tana zuwa cikin yara, zaka ji gurin ya kaure da kuka. Ladidi duk ta doke su, har waɗanda suka girme ta dokansu take yi. Malami ya doke ta, ta yi masa Allah isa. Aiko ya dawo wa da mai koko ita, ya ce tana hana su karatu, in ta ji dokan yara kawai take yi, ta hana su karatu. Gashi in an doke ta ta yi Allah ya isa, shi kan ba zai iya ba. Mai koko ta je ka je, ai ba kai kaɗai ba ne mai makaranta. Na kai ta wata, sai da aka yi wata 6 da kwanne sannan ta kai ta wata makarantar. Nan ma bata canza zani ba, tana zuwa makarantar karatun yara na lalacewa, domin duk gurinta suke koma su yi ta wasa, duk tsawon da malam zai masa ba sa jin sa. Nan ya fahimci zuwa Ladidi ne ya jawo haka, tunda yana iya tankwara su. Aiko sai ya ware ta a cikin su, in ta yi fitina ci ubanta, ita kuwa ta zage shi. Gashi duk dukan da za a yi mata ba ta kuka, sai dai idan ta yayi jan. Malam da ya ga ba zai iya ba ya tattara ta ya mayar da mai koko ita. Abinda ta faɗa malamin farko haka ta faɗa masa. Shekara guda ba ta zuwa makaranta sai wasa da yawo kusfa kusfa. Alha bai taɓa ankara ba, da yake da wuri yake fita baya dawowa sai gab da magariba. Ya dawo ya wuce ta makarantar allo, ya ga an tashi, yana ta daga kai ya ga ta inda Ladidi za ta bullo, bai ganta ba. Sai ya yi tunanin ko ta tafi gida. Yana tafiya ya hango ta kan katangar wani gida ta miƙe tsaye tana ta tafiya tana ƙyalƙyala dariya. Kanta babu ɗan kwali sai diddigen gashinta da kwarkwata ta cinye rabi ta bar rabi. Duk kwanta nan birjik. Kira ta kwala mata, "Ladidi!" Da sauri ta jiyo jin muryar kawunta, ta hantsulo ƙasa ko a jikinta ta miƙe da gudu ta yi gida. Girgiza kai yayi ya bi bayanta sosai ya dinga faɗa. Mai koko ta ce, "Ai sai ka ɗauke ta ka kai ta da kanka." Kowace makaranta aka kai ta sai su koro ta saboda tsabar bakin ciki, sun tsani marainiyar Allah. Ya ce, "Halinta ne ya ja mata, zan kai ta wata makarantar da kaina, wallahi da kaina zan dinga hukunta ta." Shiru mai koko ta yi masa, ya gaji ya yi shiru. Ita kula Ladidi ma bayan ta tana zumbura baki gami da harare-harare. Ta tsane shi tunda kullum cikin takura mata yake. Washe gari da safe Tsalha ya sa ta a gaba suka tafi makaranta. Ya damƙa ta a hannun malam ya ce ga ta nan, ya yi mata hukunci in ta yi laifi kuma ya kula da karatunta. Talha ya kama hanya ya tafiyarsa gurin sana'arsa. Tunda malam ya yi mata gurin zama cikin yara take ta famar zabga masa harara sosai. Mamakin yarinyar, ko da yake dama yana da labarin ta sosai, sai ya ɗauke kansa kawai yayi kamar bai ganta ba. Ya ci gaba da koyar da yara. Yarinyar da ke kusa da ita ta zura hannu ta mintsina. Yarinyar ta fashe da kuka, sai ta yi saurin cire hannunta tana kallon sa yana kallon ta. Ya gane ita ce yarinyar, ya kira da hannunsa, gurin zama ya yi mata. Ladidi ta ji haushin haka ta yi shiru tana zumbura baki. Lokacin tashi na yi musu addu'a duk suka miƙe, sai ta ɗauki takalmin wata ta ɓoye. To ya ga lokacin da ta ɗauka, murmushi ya kira yarinyar ganin tana kuka. Ladidi ya kira ta je ta yi masa kerere, aka ce ba ta takalminta. Zumbura baki ta ce, "Baya guri na fa, na ga fasan da kika ɗauka kika ɓoye, ba ta kin ji ko? Ni na san kyautar da zan yi miki." Shiru ta yi ta ce, "Zan baki alawa." Ai kuwa sai ta fito da takalmin da ta ɓoye kasan zanen ta ta jefa yarinyar. Da sauri ta ɗauka ta sa, ta kalle shi kai tsaye ta ce, "Ba na alawar." Ya ce, "Dama ba karatu kika zo ba?" Daga kai ta yi murmushi ya ce, "To dan Allah ke karatu ki nutsu, kin ga kawunki ya kawo ki ki karatu. Na miki alƙawarin ba zan doke ki ba kamar yadda ya faɗa." Baki ta tura ta ce, "Ko ka da ke ni ba zafi zan ji ba." Dariya sa ya ce, "Na san da haka, ai shi yasa ma ba zan tayar da hankali na ba. Ni dai ba na alawa," ta faɗa tana so sakanta. Hannu ya zura cikin aljihunsa ya ciro alawa guda biyu ya ce, "Kullum na miki alƙawari zan dinga baki matakar zaki karatu in kin zo makaranta kuma zaki nutsu, ki daina tsokanar ƴan uwanki." Karɓar alawar ta yi tafiyar ta bar shi da baki a sake. Girgiza kai ya ɗauki allon nata yana duba, duk girmanta tana alam ta ƙara kai fa, wanda ba su kai shekara 10 ba ma sun shiga sabbi, ita tana zaune haka kawai yake tausayin yarinyar. Yana fa da yara guda biyar duk kamar ta, shi yasa in ya ga yara Na ƙuruciya yake masa addu'ar shiriya. Wannan shine silar zaman Ladidi a makaranta. Ko ta yi nufin tsokana ko gudun makaranta, sai ta fasa saboda alƙawarin alawar da Malam Salihu ya yi mata. Shi kuma kullum baya fashi, ana tashi zai bata. Gashi yanzu ta yi nisa a karatu, ta kusa izo 1, babu laifi tana ganewa. Wannan shine tushen labarin. Da asuba Talha ya fito da niyyar zuwa masallaci da cocila a hannunsa. Yana haska sai ya ga mai koko na ƙoƙarin saukowa daga benci, da alama ita ma tashin ta kenan. Cikin mamaki ya tsaya na kallon ta, ya ce, "Iya, me yake a nan?" Shiru ta yi masa, ta miƙe tana sosa jikinta. Ya ce, "Da alama nan kika kwana, me dalili?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Wannan ja'irar yarinyar ce ta rufe min ƙofa jiya, babu yadda ban yi ba ta buɗe min, amma take." Alha mamaki sosai yake, ya ce, "Ta ki buɗe miki ƙofa, maimakon ki min magana shine zaki kwanta a soro cikin sauro? Iya, sai kin je zazzaɓin cizon sauro ya kama ki." Ƙoƙarin shiga cikin gidan take tana faɗin, "Kai dai magana ta wuce, ai ka yi tafiyar ka." Gyaɗa kai kawai ya wuce yana mamakin sanda iya take wa Ladidi. Wannan son shi a ganin shi cutarwa ne, domin shi yake ƙara lalata yarinyar. Har ya je masallaci yana sake-sake hukuncin da zai ɗauka kan Ladidi, domin ko mai iya za ta yi sai ya doke ta, ya rantse. Bayan an idar da sallah sun fito, Halliru mai fura tsaye da shi suka gaisa. Gani yayi Halliru na sha masa kunu, ya ce, "Malam Halliru, lafiya ko?" Halliru ya sauke ajiyar zuciya na faɗa, "Idan ka ji kira daga mai gari kar ka yi mamaki." Cikin mamaki Dalha ce, "Me ya faru?" Ya ɓaci Halliru ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Dalha ke tunana ta ce, "Dan girman Allah Halliru, ka yi haƙuri. Wallahi in banda ka faɗa min ban san abin da yake faruwa ba. Ita ma iya ina tabbatar maka da cewa bata sani ba. Ka yi haƙuri dan Allah, kar ta kai maga zuwa gurin mai gari, wannan tonan asiri ne." Halliru ya sha kunu ya ce, "In yi haƙuri kamar yaya? Kana nufin in zauna ba da abin yi ko me? Na faɗa maka fa yarinyar nan duk jari na ta rusa. Ka je ka tambayi Muntari mai nama, zai faɗa maka komai." Alha ya kwantar da murya yana faɗin, "Duk ba za ta kai maka haka ba. Yanzu ya kake so a yi?" Kai tsaye Dalha ya ce, "Kawai mu raba asara, ku bani 5,000 ni na yi muku lamani." Dalha ya tsaya yana tunani, daga bisani ya ce, "Shikenan, insha Allah za mu san abin yi, ka kwantar da hankalinka." Halliru ya saki fuska yana faɗin, "Shikenan, sai na ji ka." Sallama suka yi, kowa ya kama hanyar gida. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.